Kwana 3 kenan ina jin na yi tafiya, duk da tafiyar ta ɗan daɗe bana nan, bana Kano. Na yi deciding saboda wasu abubuwa da nake gani a fejikan mutanenmu, abokan tattaunawa ta Kiristoci, yanda na gani wasu ƙarerai da sharri da ƙage da sauran wasu abubuwa da na ga ana ta yi, wanda suna ɗaya daga cikin irin abubuwan da suka jawo na shiga wannan harka ta da'awa. Na ga ba zan iya haƙuri ba, kai na ɗebo guda shidda a ciki. Daga shekaran jiya da jiya da daddare na yi bidiyo na ba da ansa guda huɗu, wanda da yau zan fara saki, dama a ciki yau zan fara saki. To fortunately da safe yau sai na tashi sai nake ji an ce min shi abokin tattaunawar mu Azaman, Allah ya mashi rasuwa. To a Allah hakikanin gaskiya, wallahi ni personally dai na yi baƙin cikin rasuwar shi, wanda babu abin da za ka iya. Duk lokacin da rayuwar mutum ta kai, to ko kai waye kai, dole za ka tafi, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana: kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Kowane mai rai zai ɗanɗana mutuwa, kuma Ubangiji yake faɗa a gare shi za mu koma. To mu a namu na addinin Musulunci, a wannan shine abin da muka yadda da shi, cewar duk mai rai zai ɗanɗana mutuwa sannan zai koma ga Allah. To hukunci na abin da ke tsakaninmu da ni da Azaman, hakika Azaman yana, idan bai zama na ɗaya ba, yana ɗaya daga cikin wanda suke zafafawa a cikin harkar wa'azi na addini, musamman zafafawa akan ɓangaren abin da ya shafi addinin Musulunci. Ba wai dan ya mutu ba, ko gaba na ya tsaya, because akwai sanda ne ta ƙoƙarin da shi ta inbox nake mashi magana ma, mai ƙoƙari ni da shi mu haɗu, ya ba da wuri, na ce mashi magana ma ni in ba da guri babu, ya faɗi inda za mu zauna, ni zan taho da securities ɗina, garanti ina tabbatar da ko ina zan shiga insha Allah za mu fita. Na yi maganganu ya ƙi ya responding mu. To shi ita rayuwa, duk lokacin da kake abu, kai ƙoƙarin ka gaya wa ɗan uwanka a gaskiya, domin wata rana dole zai tuna da wannan gaskiyar da ka gaya mashi. Abin da ake gudu, kada ya zo lokacin da ranar da zai tuna da abin ba zai iya dawo da abin baya balle a gyara ba. Wannan shine babban matsalar da aka fi tsoro, ita ce abin shakka, kar a zo da ranar da mutum ba zai iya dawo da ranar baya ba, balle kuma a gyara. Bayan haka, shi irin maganganun da na yi, abu bidiyoyin da na yi yanzu shekaran jiya jiya, ina jin sun kai bidiyo huɗu, wanda da yau ne niyyar sakin wani, wanda kuma ba abin da zan fasa ci gaba da sakin adduna, domin ni ba ina yi dan shi ba ne ba, dan addinin nake yi. Duk abin da aka tsokala addini na ido a yatsa a kai, komin girman mutum komin kankanta shi, in dai na tabbatar da ƙarya yake, zan ciro in cire abin da ka tsokala idon in maida maka. Wannan normal ne, ba wai dan mutum na da rai ko mutum ba shi da rai ba. Ko wasiya mutum ya bari zai mutu, ya bar wasiyar da za ta ci fuska addini na, bayan ya mutu zan ɗauko ta in maida masa cewar ba haka ba ne ba, domin mabiya su fahimci cewar mu ba muna yi dan wani ba ne, muna yi ne dan addini. Babu faɗa tsakanina da Azaman. Wallahi last post ɗina yanzu, duk wanda ya je duba last post ɗin da ne, shine yake min mummuna fata, ya tashi ya yi mafarkin ina kuka ko ina ƙara ne ina waye, ya ji an ina ƙara, a bincike ni lafiya nake kuwa. Duk irin wayannan abubuwan da yake threatening ɗina da su, ni ban taɓa kawo wani abu a raina ba. Na tabbatar da wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. So da haka duk abin da kaga ya same ni, ko na yi shi ko wani abu ya tabbata, kawai dai da izinin Allah. Ban ba shi ansa ba, yanda ya post din ma ni haka na zo na sa shi. Abin da kuma ya dame ni har na zo na fara ba da ansa tsakanin nan, shi ma bayan an yi na addinin, an ɗauko wani yaro shi ma wai an ce na kulle wani yaro ne, wani evangelist waye da ke yanzu evangelist din ma ya zama kawai in dai ka haddace aya uku kawai za ka iya zuwa ka zama evangelist. So irin wannan dai da na gani, na ɗauko wasu ƙarerayin na ba da ansa su, kuma shi abokin tattaunawa yanzu Allah ya mashi cikawa. To muna alhini, Na rashin shi wannan abokin tattaunawa. Amma kamar yadda na faɗa ne a baya da ake threatening ɗina, na ce ko an kashe Baban Chinedu a da'awa ba za ta tsaya ba. Da haka duba wani wanda zai mutu wadda da'awa za ta tsaya. Idan Baban Chinedu ya mutu, za a ci gaba da da'awa. Mu idan ka ga mun daina da'awa, wallahu alamu sin wallahu alamu, kila sai dai in lokacin da tsufa ya kama, ko kuma kai lokacin da ba za mu iya, ko kuma wani abin Allah ya kawo, tunda mun riga mun shigo cikin ta. Kuma akwai matasanmu masu da'awan nan, yara yara matasa waɗanda kullum cikin harka suke. Mu mukan ma yi skipping kwanaki, mun tafi buga-buga saboda nauyi ya yawa, ka je ka bugo nan, ka je ka bugo nan, kannan ka dawo. Dan ni tunda na fara harkar da'awata ban taɓa zuwa gidan wani ko ofis ɗin wani na ce na fara da'awa a taimake ni ba. Ni abin da na fito ina yi dan Allah na fito, kuma Allah da ya kawo ni ciki ba zai hana ni yadda zan yi in surviving a ciki ba. Shi ne magana. So dole ne ina bugawa, kamar yadda wani malami ya ce da'awa sai da dawa. To dole ne ni za ku ga ban gama concentrating ba gaskiya, ina dan fita in dan yi yan buge-buge na. Dan daidai ni yanzu ba waƙan nake ba, ba rawan nake ba, abubuwan da dai planning duk abubuwan duk da Allah ya shirya shi zaka bi. Duk abubuwan da ni na shirya wannan shekarar da abubuwan da zan yi, wallahi ba su nake ba. Na plan ɗina na nan zan yi kaza, program ɗina kaza, waye kaza, waye kaza, ashe Allah ya tsara wani abu ne daban da zan yi. To shi Allah da ya tsara abin da zan yi ɗin na daban, a cikin wannan ɗin Allah ba zai hana ni yadda zan yi ba. Domin na ɗaya dai, alhamdulillahi, idan na kuka cewar Allah bai rufa min asiri na rasa yadda zan yi ba, to wannan na yi ba daidai ba. To amma ita rayuwa ce, dole sai ka je ka buga nan, ka buga nan, ka nan. Ba wai ina faɗi dan ko malamai suna yi, malamai da kuke ganin suna wa'azi yawanci suna buga buga. Za ga wani ma ɗaya malaman nan wanda ba sa sana'a, za ga su yi waccan sana'a, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan, wanda suke saba da ita, wani a nan a nan, wani a guri ɗaya yake na yi. To ni ma kama haka ne, yanzu ina kukutu ne tukunna in riƙe sana'o'in, ba na rasa yadda zan, ina neman sana'o'in da zan kakkama wa'inda zan riƙa yi ko da babu wani. To shi yasa nake ta yan zirga zirga. To gaskiya yanzu ko ina zirga zirgar dai, in Allah da zan riƙa ƙoƙari ko duk sati ne ina sakin abin da na san cewa wannan abu faɗakarwa ce ga 'yan uwanmu domin a dawo mu gudu tare mu tsira tare. 'Yan uwa Kiristoci, babu ƙiyayya tsakaninmu da ku. Idan kuka duba a irin yanayin da muka tsinci kanmu, irin yadda muka yi ta tarzoma tsakanina da wannan abokin tattaunawa tawa, to kun ga dai wannan tarzoma idan mu ta haɗa kaɗai to ta ƙare, amma addini ne. Yau in ba ni ba zai tsaya da bisharar shi ba, sai dai in Allah ya ganar da shi gaskiya irin ta ɓangare na, ya gane gaskiya sannan ya aje waccan ya zo ya kama hanya ta gaskiya. To shine kawai magana mu ta ga ɓangaren mu. Na haka ɗan uwa Kiristoci waɗanda suka yi rashi, ina taya ku alhini. Kuma a wannan hanyoyi namu na Najeriya, hatsuran da ke faruwa, Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin su, waɗanda suka yi rauni Allah ya ba su lafiya. Kuma still ina ƙara kira ga 'yan uwa Kiristoci, dan Allah ku karanta Bible ɗinku, ku duba littattafanku, ku karanta Bible ɗinku, ku karanta Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani bai mai da kai musulmi ba, sai ka yarda da abin da ke ciki sannan ka yarda za ka iya zama musulmi. Karanta shi zai sa ka samu damar da za ka gane musulmai gurɓatattu ne, ga yanda za ka yi maganin su idan haka ne. Karanta shi zai iya sa ka gane musulmai mutanen kirki ne, ga yadda za ka yi ka bi su. Idan baka karanta ba ka kalle su a gurɓatattu, baka karanta ba ka kalle su a wani siffa daban, to ba lallai ne ka fahimci yadda siffar su take ba. Ɗan uwa Kiristoci, abin da yasa kuka ga ba ƙarfi ba ne, ba fawa ba ce, ba wai wani damba na iya ba. Abin da yasa kuka gani a mafi akasarin fastocinku ina iya kurin na gagare su, na san scripture ɗinku ne. Kuma na sha faɗa da na karanta littafin ku da na ga ya fi nawa gaskiya, wallahi zan ajiye zan shiga addinin Kiristanci. Ai gaskiya nake nema, haske nake nema, ba wani abin da nake nema illa tsira gobe kiyama. Rayuwar duniya ƙwara nawa ce? Abin da muke magana abu ne wanda za a nemi tsira, ba irin rayuwa wannan ta duniya ba. Dawwamammiyar rayuwa ita ake ƙoƙari a duba. So ina kira gare ku ƴan uwana Kirista, ku duba Duba littattafanku, ku duba gaskiyar littattafanku. A daina muku ƙaryar magana Holy Spirit zai yi kaza. A'a, meye gaskiyar abin da aka faɗa a cikin littafin? Akwai ranar da Allah zai tada mu, ga mu ga kuɗin. A mu ba ma so a ce sai an kai ga wannan rana sannan ku fahimci cewar kuna a layin ɓata. Amma ina tabbatar muku cewar rationally, idan ka tsaya ka saka hankalinka ka duba kawai, ba sai ka yi wani da wani wahalar da kanka ba. Ai in ka duba kawai a iya scripture ɗin nan da ake da su, ka san cewar addinin Musulunci addinin gaskiya ne. Ba ma kuri. Yau da Babanci ne da ya mutu yau, na rantse da Allah, duk cocin da ke arewacin Najeriya ɗaya ɗaya wanda ba za a fito a yi ta bayani akan an samu nasara ko wani abu makamancin haka ba. Tunanin Holy Spirit ne ma ƙari abin da za a tunda an yi wani har karfan labule ya riko ya ga kai da wani dan abin nan, yana jijjiga karfan labulen nan, yana nuna ya bani kwanaki lokaci. For what reason? Wallahi da na gan shi da shi da mai garaya da ɗayan ɗauke su. Zaka ga waye Holy Spirit. All these things ba propaganda ba ne addini. Tsantsagwaran gaskiya ita ce addini. Amma propaganda inda ita ce addini, ai da gaba ɗaya addinin Musulunci ma gaba ɗaya an aje shi gefe ɗaya. Don mu ba propaganda, sai dai mu faɗi abin da muka san cewa wannan abin gaskiya ne, sannan mu sa shi a Ubangiji Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ubangiji Allah ya shiryar da ku ƴan uwanmu Kiristoci, mu ƙara zama ƴan uwa, ku dawo cikin tafiya ta gaskiya, tafiya ta addinin Musulunci, addinin da Annabi Isa ya bi, addinin da Annabi Musa ya bi, addinin da Annabi Ibrahim ya bi, addinin da Annabi Dawud ya yi, addinin da Annabi Nuhu ya yi, addinin da Annabi Adam ya bi. Duk waɗannan annabawan gaba ɗayansu addinin Musulunci suka yi. Ku duba scripture ɗinku ku gani, koyarwa ce irin ta addinin Musulunci, gurɓata ta aka. To ku dawo ga addinin annabin ƙarshen zamani, a addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine magana ta gaskiya. Idan kuka duba yanzu kamar post ɗin da shi abokin tattaunawa ta yi jiya, ina jin da safe shi ne da yamma ya rasu. Idan kuka duba post ɗin za ku ga irin wannan kalaman ba su da daɗi, ba su da daɗi. Wannan kuma ba wai kaɗan daga cikin abubuwan ne, ba na son tuno abubuwan da ya haɗa mu da shi domin abun ba daɗi za su yi ba. Ya mutum ne wanda mai tsanantawa akan addini. Ba haka muka so ba, mun so a ce ya dawo cikin addinin mu kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa. Muna kira ga mabiya da Allah a yi ƙoƙari a duba scripture, a bi gaskiya, ka abu san rai. Fasto ya ce maka kakka duba scripture, wai fasto, a'a, fasto in dai na gaskiya ne.